من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa 'yan Najeriya, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan dare. Muna muku fatan alkhairi, ko muna fatan Allah Ubangiji ya mana taufiki da dacewa. Zan yi amfani da wannan dama don shiga cikin layin 'yan uwa 'yan Najeriya da bayyana damuwarsu da kukansu ga gwamnati da kuma al'umma gabaki ɗaya da suke da hannu da shuni dangane da abubuwan da suka faru a wannan ƙasa a cikin wannan sati na dambarwar canjin kuɗi da aka yi a Najeriya da kuma halin da canjin kuɗin ya haifar da damuwa da aka shiga da kuma alkhairan da ke ciki. Abu na farko dai shine, a hakikanin gaskiya malamai sun yi ta magana, Allah ya saka musu alkhairi. Zan fara miƙa godiya ta musamman ga malamai da suka yi ta karantarwa, suka yi ta wa'azi, suka yi ta hudubobin juma'a, suka yi ta kira ga gwamnati da uslubi kala-kala daban-daban wajen a duba yanayin da mutane suka fada akan wannan matsala ta canjin kuɗi. Alhamdulillahi, muna goyon bayan dukkan abin da za a kawo na ci gaban ƙasa da ɗaukaka tattalin arzikin ƙasa da ciyar da ɗan Najeriya gaba. Wannan abin farin ciki ne, kuma muna goyon baya kyawawan ƙudurin gwamnati da take da shi na tunanin canja kuɗi. Duk duniya da ake canja kuɗi akwai manufofi, akwai siyasoshi a cikin canja kuɗi. Kuma duk lokacin da aka ga gwamnati ta canja kuɗi, to akwai wani abu da take nufata, shi yasa ta canja wannan kuɗin. Ni a fahimta ta, wannan yanayi da aka shiga, akwai al'umma da yawa waɗanda za su ɗauki wannan laifi na halin nan da aka shiga. Na farko, ita gwamnati da ta yi wannan canjin kuɗi ya kamata ta karɓi shawarwari da masana suka bayar, ba wai a riƙe ra'ayin wani mutum guda ɗaya ko tunanin wani mutum guda ɗaya, abin da ya ce shi za a yi ba. Akwai masana waɗanda suna da ilimi akan abin, kuma akwai ƙasashe a duniya da suka caccanja kuɗi. To da ya kamata a ce an karɓi shawarwari daga hannun masana, a yi aiki da shi bayan abin da aka yanke hukunci a kai. Kenan akwai laifin gwamnati, akwai laifin su kansu 'yan siyasa, akwai laifin wasu daga cikin attajirai da suka tara kuɗi, akwai laifin su kansu talakawan wanda aka canja kuɗin suke kukan a yaya aka canja, ya aka yi. Sannan akwai laifin manajoji na banki, bankuna da ma'aikata, wasu daga cikin ma'aikata banki, da laifuffuka na masu POS da wasu daga cikin 'yan kasuwa. Waɗannan duka dole sai an haɗu, kowa akwai irin gudunmuwar da ya bayar na jefa talaka cikin halin da ya shiga a cikin wannan yanayi. Na farko dai, kamar yadda na faɗa, kyawawan ƙudurori da gwamnati take da shi na canja waɗannan kuɗi, muna tare da ita, muna kuma goyon baya. Allah ya taimaka, Allah ya bada nasara. Kuma amma dole ne ku sani, ya ku 'yan Najeriya, ƙudurorin ba za su yi wa wasu daɗi ba. Wasu za su yi musu daɗi, wasu ba za yi musu daɗi ba. Wani kuma ma ba ruwansa ko a canja ko ba a canja ba, shi ba abin da ya shafe shi. Akwai su da yawa wanda ba su damu ko a canja kuɗi ko kar a canja kuɗi, in dai akwai kuɗi kawai shi kenan. Akwai wanda kuma canjin kuɗin bala'i ne a gare su, akwai wanda kuma canjin kuɗin alheri ne a gare su. Ita gwamnati kuma da take shugabantar mutane tana da manufofinta. Ba na zauna a nan ne don na faɗi meye manufofin gwamnati na canja kuɗi ba, wannan kuma yana nan a rubuce, kuma sun yi bayani da wanda suka dace da mu da wanda ba su dace da mu ba. Abu na farko kenan. Muna daɗa kira ga gwamnati Duk lokacin da al'umma ta yi kuka, ta ce "Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah," to alamar gwamnati mai cin nasara, alamar gwamnati mai kishin al'umma, alamar gwamnati mai burin ta taimaki mutanenta ita ce tana sauraron kukan al'ummata. Da yawa iya ƙarancin shekaru na, ni dai ban ga abin da kamar baki ya kusa ya haɗu gaba ɗaya akan shi ba, da aka yi ta kuka, aka yi ta kuka, aka yi ta kuka irin matsalar wannan ƙurace lokaci da aka yi na canjin kuɗin. Da yawa 'yan Najeriya wasu ba sun ƙi canja kuɗin ba ne, amma matse lokacin da aka yi, duk da gwamnati tana da manufofinta me yasa ta matse lokacin, matsewar ya yi yawa, ya cutar da mutane. To muna godiya wa gwamnati da ta ƙara waɗannan kwanaki, kwana 10 na ainihin wato ci gaba da karɓan waɗannan kuɗaɗe a kai su banki, banki ya karɓa daga nan har zuwa 10 ga watan Fabrairu. Muna daɗa ƙara godiya wa gwamnati da ta ƙara kwana 7 har zuwa 17 ga watan Fabrairu, wanda kuma bayan deadline ɗin February ɗin da aka sa, akwai kuma kwana 7 da aka ce wanda duk kuɗinsu suka saura bai kai su banki ba, to ya tattara duk inda Central Bank yake a Najeriya ya je kai. Wannan abu ne mai kyau, muna godiya akan wannan. Amma har yanzu muna daɗa kira, ba wai akan wannan matsalar canja kuɗi ba, duk inda talaka ya yi kuka ya ce "Wayyo Allah, ya shiga uku, yana cikin wahala, yana cikin kunci," don Allah a rinka duba kukansa. Wannan shine alamar tausayi, shine alamar jin ƙai, shine alamar sani ya kamata. Kuma tabbas an ji jiki, kuma ana kan jin jiki akan wannan lamari, amma muna fatan kwanakin da aka ƙara ya zama za su ishi mutane. In ma ba su isa ba, gwamnati ta haƙuri ta daɗa ƙara musu wasu kwanakin. Musamman na magana ne ni akan talaka, shi ne ya dame ni. Misali, ban ce mai hali bai da hakki a kaina ba, yana da hakki, amma wanda suka fi kukan suke wahala su ne talaka wanda suke zuwa banki su kwana suna layi. Talakan da zai je da ɗan kuɗinsa bai kai ya kawo ba, ya yini yana neman a canja masa, ba a canja masa ba. Talakan da zai je ba da 10,000 a bashi 9,000 ko 8,000. Talakan da zai je yana neman shinkafar da zai ci, bai da kuɗin da zai siya, bai da sabon kuɗi. Da shi nake magana, shi ne fi damuna, halin da mutane suka shiga a ciki. To amma alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske, gwamnati ta ƙara wannan kwanaki, Allah ya saka da alkhairi. Abu na biyu shine kira ga shi kansa talaka ɗin. Duk wanda yake da kuɗi kuma ya ji an sanar cewa gwamnati fa ta canja kuɗinta, to wannan kuɗi fa in suka wuce ajali da lokacin da aka faɗa, sun zama takardu, ba su da fa amfani. Daga yau, wanda da yana bacci ya farga, wannan gigitar da aka yi to ta sa mutum ya farga, ya ɗebi kuɗinsa ya je kai su inda ya kamata a canja mai kuɗinsa, ya je depositing ɗinsu a banki. In ma ba shi da akawun, ya je sa wani wanda ya aminta da shi ya je zuba mai kuɗi. Ku je ku mayar musu takardun kuɗaɗensu, su suka sanya za su yi da su. Don Allah 'yan uwana talakawa, kada mutum ya ji an ƙara waɗannan kwanaki ya koma gida ya je kwanta, kuma sai bayan kwanakin sun ƙare a yi cincirindo ana uban layi. A fita ka je ka kai kuɗinka. Kuma wannan canja kuɗin nan da aka yi, mu yi iya ƙoƙarinmu mu kauce wa duk abin da zai jefa mu wahala a matsayin mu talakawa. Mu je mu kai kuɗinmu, mu jira a ba mu kuɗinmu. Sannan ina kira a wannan lokaci ga 'yan uwanmu ma'aikata bankuna da jami'ai. To yanzu an ce talaka ya kai kuɗinsa, to ku kuma ya kamata ku ji tsoron Allah, ku buɗe ƙofofin bankunan ku, ku yi ta karɓan kuɗin mutane. Kada a zo wani banki ma ba za a buɗe ba sai bayan 12, wani sai bayan 2, lokacin da za a tashi za a buɗe. Ku ku kai kuɗaɗen ku. Waɗanda suke ƙauyuka, don Allah a taimaka musu, 'yan uwansu da suke birane a agaza musu fito da kuɗaɗensu. Kuma har yanzu ita gwamnati ya kamata ta rinka tuna mutanen da suke cikin daji, mutanen da mota ba ta zuwa ƙauyensu, mutanen da babur na ƙwarai baya iya zuwa dajinsu. Akwai wanda sai sun tsallaka ruwa, akwai wanda sai sun yi tafiyar kafa, suna da kuɗaɗe a jibge. A tuna da waɗannan, yaushe za su iya fito da waɗannan kuɗaɗe? Wa ma suka sani tukunna watakila a birni da zai zo karɓi wannan kuɗaɗe nasu? Dole sai sun yi wani babban aiki da wani ƙoƙari na musamman. A rinka tunawa da su akan dukkan wata doka da za a sa. Mu kai kuɗin mu banki, Mu je mu ajiye, kuma a sauƙaƙa wa mutane hanyar da za su je su ajiye wannan kuɗi. Kuma ya kamata shugabanni su sani cewa ɗan Najeriya ba bawa ba ne, ba bawa ba ne da za a azabtar da shi, ba bawa ba ne da za a ja shi kasa. Ɗan Najeriya ba wulakantaccen mutum ba ne da za a tuzartar da shi da hakkinsa da ikonsa, a bashi yana layi, a bashi yana yunwa, a bashi yana kuka, a bashi yana kaza, kuma kuɗinsa ya kawo. Musamman jami'ai ma'aikata kuɗi su kula da wannan. Kuma wannan saƙo ina isar da shi directly zuwa ga Godwin I. Emefiele. Ka sani cewa akwai talakawa a Najeriya, akwai waɗanda suke cikin halin wayyo Allah na shiga uku akan wannan matsala. Da haka duk yadda za ka yi a matsayinka na shugaban bankin Najeriya ka sauƙaƙa wa talaka, ka yi saboda future ɗinka nan gaba. Ina jin kamar Godwin I. Emefiele yana cikin wanda da suka yi ƙoƙarin za su nemi shugabancin ƙasa, Allah bai kaddara ba. To ina tunatar da kai wannan ranar da watakila za ka yi wani yunƙuri za ka nemi ka shugabanci wannan ƙasa. In mutane suka ɗanɗana shugabanci na wahala a lokacin da ka riƙe musu kuɗinsu, ba na jin in ka fito fa ka ɗaga za ka ce su zaɓe ka, su zaɓe ka, wara saurare ka ba. Da ka gyara siyasar ka tun yau, baka makara ba. Da haka lallai wannan lokaci da aka ba wa talaka ya je ya kai kuɗinsa, ko duk mai kuɗi ya je ya kai kuɗinsa, to a sauƙaƙa wa fa mutane fa hanyar da za su je su bayar da wannan kuɗi ɗin kuma a karɓa. Kar fa a ce an ba da wannan kwanakin ko mutane su je su ta yini a bankuna ba a karɓi kuɗinsu ba. Don Allah a taimaka. Da aka kai talaka wanda kake da kuɗi a ajiye ko mai kuɗi ya je, ka je ka kai kuɗinka. Sannan kuma ina kira ga ainihin wato 'yan kasuwa da masu sana'a, mai buɗe shago a kasuwa da mai mashin da 'yan transport da masu motar haya da masu injin niƙa da masu tattasai da tumatir da masu kaza da masu kaza, wanda kuma daga cikinku akwai waɗanda suka ba da gudunmuwa ƙwarai wajen jefa mutane cikin halin da suka shiga. Wasu da yawa tun kafin lokacin da aka ce an daina karɓan kuɗin masu suka daina karɓan kuɗi. Wannan ya taimaka wajen jefa mai ƙaramin ƙarfi wahala. Matar aure za ta tura a sai mata magi, a sai mata omo, a sai mata shinkafa, a sai mata gishiri, sai mai shago ya ce shi bai zai karɓa ba sai sabon kuɗi. Tunda ka buɗe sana'a kana yi, ai dole ka karɓa, tunda ana karɓa, gwamnati yanzu bata ce a daina karɓa ba zuwa a ranar, sai ka karɓa kuma ka sanya za ka yi da kuɗinka bayan ka karɓa. Duk da kuna da uzuri cewa in kun karɓa kuna jin tsoron watakila ba yanda za ku yi da su, amma ya kamata a samu insaniya, ya kamata a samu ainihin wato tausayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawalla shay'an min umuri ummati, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, yake da iko, yake da dama a kai, fashakka alaihim, ya kuma tsananta musu, fashkukillahumma alai, Allah ka tsananta masa, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake shugabanta ko duk wanda ya jibinci wani lamari na al'ummata, yake da wata dama akan al'ummata, ya kuntata musu, ya tsananta musu, annabi yayi addu'a ce ya Allah shi ma ka tsananta masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu baka jin tsoron Allah wannan addu'a ta faɗa kanka? Matar aure za ta zo asibiti, za ta shiga asibiti ko za ta hau abin hawa, sai mai mashin ya juya ce mata sabon kuɗi ko transfer. Ma'ana ki ba da sabon kuɗi ko transfer. Watakila ma 'yar ƙauye ce, bata ma san me ake ciki ba. Don Allah, tunda an ba da dama, ku sauka mutane. Waɗanda suka rufe shagunansu, don Allah ku buɗe shagunanku. Tunda yanzu an ba da dama, duk yadda za ka yi ka san rikicin za ka yi, in ka karɓi kuɗin ka je ka abin nan. Sannan kuma wajibi ne gwamnati, tunda an ce an ƙara lokaci, to kuma lallai gwamnan Central Bank ka tabbatar ka wadatar da sababbin kuɗin nan a cikin bankunanka na Najeriya gaba ɗaya. Kada a yi mana wani abu an ce gashi an ƙara, Ko mu zo banki ba kuɗi, kamar yadda abin da yake faruwa kenan, ana ta kukan babu babu. Kuma ina kira har yanzu ga gwamnan kuɗi, gwamnan Central Bank, ya kamata a sani cewa akwai fa wasu masu hannu da shuni masu dama da suna kwance a gidajensu, sun cika gidajensu da kuɗaɗe, kuɗaɗen da ake turowa a bankuna a raba wa talaka wanda ya zo banki, su kuma a je a ɗauka, ana ɗauka akwati akwati, ana ɗauka ana bin su gida ana canja musu. A zo a bar miskini talaka yana bin uban layi yana wahala, ba a bashi abincin rana ba, ballantana ruwan da zai sha. Ya kamata a kula da wannan. So muna kira ga waɗanda suke da sana'o'i, ku buɗe shagunanku, ku ci gaba da karɓan kuɗin mutane, ku tara kuɗinku, kuma ku bi hanyar da za ku je ku zartar da kuɗinku, ku miƙa kuɗinku a canja muku kuɗinku. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan ina kira ga 'yan uwana masu sana'ar POS, masu POS, masu POS, kada ku manta lokacin da kuka cika ƙasan nan da yin fatawowi, kuna tambayan malamai a baku hukuncin yin POS ko kar a yi. Malamai suka yi ta fatawa, aka yi ta samun saɓanin fahimta, wasu su halatta, wasu su haramta. Aka yi ta backing ɗinku, ana taimakon ku, aka halatta muku, aka ce ku je ku yi. Yau wasu daga cikin masu POS suna daga cikin waɗanda suke taimakawa wajen jefa mutane cikin kunci. An buɗe ƙofa ta riba, karɓan kuɗin haram. Mutum sai je banki, yana da alaƙa da bankin da suka bashi POS, ya je karɓo sababbin kuɗi, notes. Idan ka zo kana buƙatar ya canja maka, ya maka deposition, sai ce maka ka ba da 10,000 a baka 8,000. Wallahi wannan riba ce, wallahi haramun ka ci. Kuma lokaci ne, duk wannan hayaniyar da kuke ji ana ta wahalan canja kuɗi, wane ne, za a zo a wuce. Wannan riban da ka tara, Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba." Wanda duk yake cin riba, yake mu'amala da kuɗi na riba, ranar tashi alƙiyama zai tashi kamar wanda shaidan ya buga shi, kamar wanda yake ya sha giya, kamar ɗan maye, kamar wanda yake da aljani a jikinsa, yana fagamniya yana tashi. Allah ya ce saboda waɗannan sun ce ai cin riba kamar kasuwanci ne, ai kasuwanci ma kamar riba ne. Yanzu da yawa abun bakin ciki malam, tijara kuɗi ake malam, sai a zo ana cin riba. Riba ta buɗe ƙofa kawai. Kana son sabon kuɗi? Eh, ina so. Kawo 10,000, za a baka 8,000. Ina 2,000 ta shiga? Riba. Fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Allah ya ce wanda ya ci riba ya shirya yaƙi da Allah da manzan Allah. Manzan Allah ya ce mafi ƙarancin ƙofa zunubi ta riba shine kamar mutum ya je zina da uwarsa. Za ka iya zuwa ka je ka yi zina da mahaifiyarka? Na'am, an yadda akwai hakki na mai POS, kamar yadda normal ana zuwa a ciri kuɗi a POS, kuna cire 'yan hakokinku, to ku tsaya akan wannan, kuma ku ba da taimako. Wannan wace al'umma ce da ba ta da tausayi? Lokacin da 'yan uwanka suka shiga cikin matsi, lokacin kai ma za ka ɗaure ka ce kai ma za ka yi arziki da su. Yanzu da wannan 2,000, 5,000 da kuke ɗauka, da shi ne za ku yi arziki masu POS? Wasu daga cikinku, wallahi kada ka lalata sana'arka. Wallahi duk wanda ya je ya ɗebi riba, ya mu'amala da riba a wannan ɗan lokacin, za a gama cin riban. Iyakaci a wata ɗaya, wata biyu ne a gama wahalan. Za a zo kuɗi za su yaɗu a cikin al'umma, ka shiga uku, ba za ka iya mayar da wannan kuɗin da ka ci na mutane ba. Da wasu daga cikin manajojin banki da ake kuka ana faɗa, sai mutum ya zo a tattara kuɗi a je a kai wa wasu masu hannu da shuni. Talaka yana bin layi, amma wancan ya yi ba da wani percentage, in an kai mai miliyan kaza za a ba da 100,000 kaza ko za a ba da miliyan kaza. Wallahi duk abin da kuke yi, wallahi ya ku manajojin banki, kuma yau kasuwar ku take ci. Wallahi Allah yana kallon ku. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana madakata. Ka sani kai manajan banki, kai kan kana kan haɗari ma, yau ko gobe za a iya sallamanka. Banki rana ɗaya tana iya koranka. Ka zo kai ritaya, ka ci haram, ka tara haram, Ka tsananta wa mutane. Lokaci ya zo da ya kamata ku kishi, ku taimaki al'ummarku, amma kuma yanzu shine za ku yi kuɗi. Wasu daga ciki, na ce ba kowa da kowa ba, saboda wasu na gani ana fita da wasu kuɗaɗen ana kai wasu. Akwai wanda ko ba sai sun zo ba wallahi. Manya-manyan attajiran masu halin masu kuɗin da manya-manyan jami'an gwamnatin da aka canja kuɗin saboda su, ko ana ganin sun ɓoye kuɗin, abin mamaki su kuma suna zaune ba san ma wahalar da ake ba. Kawai waya za su yi a kawo musu kuɗin su, a zo a ɗebi matattun kuɗin a ba da, kuma a ba su sababbin kuɗin. Haba al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kamata mu zama masu tausayi. Yanzu shi mai POS ko mai harkar aikin banki, yanzu ku ba za ku ba da gudunmuwar ku ku taimaki mutane ba, ku agaza mutane ba? Da haka muna jaddada muku, manzo Allah yana faɗa: "Az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fidda, yadan bi yadin, mislan bi mislin." Hannu da hannu, kuɗi da kuɗi, hannu da hannu. Bai halatta a canja naira sabuwa da naira tsohuwa a fifiko ba. Naira 1,000 sabuwa da naira 1,000 tsohuwa, waccan kuɗi wannan kuɗi. In mutum ya ba da 1,000 a bashi 1,000, in ya ba da 10,000 a bashi 10,000, in ya ba da 100,000 a bashi 100,000. Duk wanda ya rage kuɗin wani saboda tsohon kuɗi ya bashi, ya ce sai ya ba da 10,000 ko ya ba da 20,000 a bashi 80,000, wallahi ka ci wuta, wallahi ka ci wuta, wallahi ka ci riba. Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Ittaqullah, annabi ya ce, wa ajmilu fi talab, ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman kuɗin ku. Kuma duk wani ma'aikacin banki shi ma da ya buɗe ƙofa ta neman kuɗi a yau don saboda ya galabaitar da mutane ya samu kuɗi, ko wataƙila manya-manya masu hannu da shuni suna bin su su ba su, to kai ma ka shirya gamonka da Allah. Kuma wannan kasuwa za a gama cinta, ba za ta daɗe ba wallahi. Da ikon Rabbul Izzati wannan wahala ba zai ci gaba wallahi. Muna yi wa Allah kyakkyawan zato, Allah ba zai bar mu a cikin wannan halin da muke ciki ba. Da haka ya kamata kirana na gaba shine su ma'aikata bankuna da manajojin bankuna. Mun sani ba duka kuka zama ɗaya ba. Wallahi akwai masu tausayi a cikin manajojin bankunan nan. Akwai bankunan da muna da labari, muna ta bincike dare da rana, suna ƙoƙari. Sunan su ne kurum ba za mu fito mu faɗa ba, amma suna ƙoƙari, manajojin su sun tsaya. Akwai manajan da baya bacci akan wannan abun, kuma yana ta jan kunnen ma'aikata, yana ƙoƙari ya gaya za a yi. Amma akwai wasu kam zo they are totally corrupted, a lalace suke gaba ɗaya, sai abin da Allah ya rage kurum. Da haka ya kamata ku sani ma'aikata banki, kuma matuƙar gwamnati ta ba da kuɗi kuka riƙe kuka matsa kuɗin nan ba ku sake wa talaka ba, to kuma kun taimaka wajen jefa talaka a cikin wahala. Kuma ita kanta Central Bank, ita ma da ma'aikatan Central Bank ɗin nan, ai ba Emefiele kaɗai ne ma'aikacin bankin ba, ai akwai wasu na ƙasa da shi, akwai waɗanda su ma sun san ana cikin wahalar, da su ake haɗa bakin ai. Shi kan shine daman oga kwata-kwata, ai uban ɗaukar laifi daman, uwa uba. Amma ai ba shi kaɗai zai yi abin ba, sai wasu sun zo sun yi. Ya kamata ku san halin da talakawa suke ciki gaskiya, a taimaka musu. Ni magana ta ina insisting akan lallai kuma talakawa ku je ku kai kuɗin ku, lallai gwamnati ki ba da kuɗi, Central Bank fa ta saki kuɗi. Ana fa zargin kuɗaɗen nan fa babu su a bankunan nan. Na ga rubutun da ma wasu jami'ai suka yi na bankunan, suna cewa fa su fa ba a ba su kuɗi ba, ko su fa ba su da kuɗi, ko kuma maimakon a ba su kaza a ba su kaza. Ana juyar da kuɗin nan. Wannan juyar da kuɗin a kai su inda ake kai su yake jefa 'yan uwanmu masu ƙaramin ƙarfi cikin wahala, wanda gwamnati ya kamata ta kula da wannan. Kenan a gurin abin da ya kamata a yi shine gwamnatin tarayya ya kamata ta sa doka mai tsanani akan duk wani jami'in banki ko manajan banki da aka kama shi yana sarrafa kuɗaɗen nan, sababbin kudade, yana kai su haramtacciyar hanya da ba ita gwamnati ta halatta masa ba. Ya kamata wallahi, corruption ne wannan, ya kamata a ɗauke su a buga misali da wasu daga cikinsu, a sallame su daga aikin su, a ɗau mataki a kansu. Matukar an ba da kuɗin, ina maimaita, matuƙar an ba da kuɗin, Allah ya sa an ba da kuɗin, Allah ya sa akwai kuɗin. Kar kuma a zo a cutar da waɗannan manajojin bankin, a ta zagin su, ana ɓata su, alhali kuma wataƙila ba a ba su kuɗin ba. Wataƙila in an ba su da kama da baka lashe ne, gashi na karɓe.
Wataƙila an ba su kuma an turo musu umarni daga sama cewa miliyan 100 kaza ku tura su wajen kaza. Zai iya yiwa Najeriya ce. To shi ma ya kamata mu yi musu adalci, su ma waɗannan ma'aikata banki ko manajojin bankin nan mu yi musu adalci. Shin an ba da kuɗin? Wanda kuma wannan Central Bank, kamar yadda na gani a cikin wannan report da aka saki yau ɗin nan, cewa za su tura jami'ansu da ma'aikatansu su bi su, su tabbatar an je an yi wannan abu. Sannan uwa uba, wai meye dalilin sai an matse an takure ne a ta wannan wahalar? A saki lokaci mana yalwatacce da mutum zai kai kuɗinsa, hankalinsa ya kwanta. A ba wa mutane grace, lokaci, dama da duk wani mai mugun nufi ma zai iya mugun nufin, ba zai iya cin nasara ba. So jama'a 'yan Najeriya, ku sani wahalar da muka shiga, matsin da ake ciki da wayyo Allah nan da ake ciki, dole fa sai mun tuno waɗannan ɓangarorin gabaki ɗaya. Yanzu akwai wanda yanzu ya mai da wannan harkar neman kuɗi ne kawai, shi yanzu zai arziki. Wallahi akwai wanda yake murna, yana jin daɗi, talaka ya shiga uku, shi kuma yanzu zai samu kuɗi saboda yana harkar kuɗi, yana mu'amala da kuɗi. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Wannan kira na kenan. Sannan ina kira ga ainihin ita Central Bank, har yanzu ina maimaitawa, dole ita za ta fito ta yi ruwa da tsaki tun da ita ta yi wannan abin, ta kuma sai ta bibici bankunanta da ma'aikatanta ga baki ɗaya. Babu zama bai kama ku ba, ba bacci wallahi, sai ɗan Najeriya ya samu hutu. An canja kuɗi a America, an canja kuɗi a Ingila, an canja kuɗi a Saudiya, an canja kuɗi a ina ne ina ne ba a canja kuɗi da yawa. Ƙasashe an canja kuɗi da yawa, an canja kuɗi. Yanzu a nan ƙasar, a ƙasar Masar nake, an canja kuɗi a nan. Amma wallahi a yau ɗin nan na fita, akwai kuɗin da ya fi shekara kaza ana amfani da shi, ga sabon ya zo, wallahi duk ana karɓan su. In ka ga dama, idan ainihin wato tsohon kuɗi ne ka bayar, za su karɓa. In sabon kuɗi ne ka bayar, za su karɓa. Sun canja sabon, sun sa masa leda da baya lalacewa da wuri. Amma duk tsohon da ya shiga banki to bai zai fito ba. Wannan shine adalci. Mu Najeriya wasu muka fi, me yasa mu ba za a yi wannan tsarin ba? Menene yasa idan wasu ne ake tunanin sun danne wasu kuɗaɗe kamar yadda shi gwamnan Central Bank ya faɗa a cikin bayaninsa, to kuma waɗanda ake tunanin sun danne kuɗin suna da kuɗi a jiyayyun, kuma yanzu su ake tunanin kuɗin da kuke sakin kuma shi su ake ɗauka a kaiwa? To me amfanin tsanantawan? Talaka zai koma kenan. Kenan ya kamata ko an yi haka, wallahi muna goyon bayan duk abin da za a kawo wa ƙasa ci gaba. Ni gaskiya bana cikin waɗanda 100% ina condemning wannan abun. La, na san akwai wani amfaninsa, wani abun za mu iya faɗansa, wani abun ba zai iya faɗuwa ba. Kuma na san akwai abin da zai zo wa talaka zai amfana akan wannan abun nesa ba kusa ba. Amma kuma duk abin da aka kawo shi aka yi kuka, aka yi kuka, ya kamata a daɗa review ɗin abun, a daɗa duba shi. Wataƙila saboda wancan, saboda wannan, kana tunanin wani ya tara kuɗi, wani ya tara kuɗi. To wani da ya tara kuɗin kuma gashi duk ya je ya sa an kawo masa kuɗin saboda yana da dama. Miskini bawan Allah da yake cikin daji, yake cikin wahala, yake cikin matsi, da wanda suke tona rami suna ajiye kuɗinsu. Akwai wanda ba su da banki. Central Bank ta wadatar da bankuna a ƙauyuka da marayu da birane da dajika. Akwai inda ba network ma gaba ɗaya, ya kamata a sa wannan a cikin lissafi. Akwai local government ɗin da bankin ma kaza ne, layi ake bi. Local government sun fi mutum miliyan, amma layi suke bi da kaza. Babu bankunan kwata-kwata, babu su. Akwai inda ko network ɗin ma babu. To su waɗannan ba 'yan Najeriya ba ne? Su ba su da haƙƙi? Muna ba da shawara, ya kamata a duba sha'aninsu su ma, a taimake su, a sauƙaƙa musu, a kuma agaza musu. Ni waɗannan su ne 'yan shawarwari na da nake so na ainihin bayar. Daga ƙarshe kuma ina kira ga 'yan Najeriya gaba ɗaya, ya kamata mu yaba wa malamai irin ƙoƙarin da suka yi. Ni na sani wallahi tun da wannan masifar ta shiga, wanda duk suka shiga cikin wahalar nan gaba ɗaya, koke-kokensu majority wallahi malamai suke kaiwa. Kuma malamai suna cikin waɗanda suka fito fili suka yi bayanin amfani da rashin amfani wannan abun, suka yi tai, kuma gwamnati ta ji kiransu. Duk ƙasar nan Najeriya gaba ɗaya a satin nan da ya wuce, duka limamai da masu karantarwa a masallatai da majalisai wallahi akan wannan abun suka yi, don ya nuna muku cewa ashe malaman addini suna da damuwa da damuwar da al'umma su take ciki.
Kuma da ƙoƙarin malaman addinin nan da masu karantar wannan da da'awar da suka yi da shi gwamnati ta ji wannan kira, da kuma maganganun da wasu 'yan siyasa suka yi, Allah saka musu alkhairi. 'Yan siyasa kala-kala ne, akwai wanda dan Allah ya magana, akwai wanda kuma amfani da damar su yi kamfen ɗinsa. Kowa ya sani, wani ba wai zunzurutun tausayin talaka ne ba, a dama ce ya samu, bari ya yi amfani da damar shi kuma ya tallata kansa, kuma wataƙila ya soki wani. Amma malaman addini, alhamdulillah, sun faɗi gaskiya, sun yi bayani, sun yi ƙoƙari. Da wasu daga cikin jami'an gwamnati da ba ni sunan shi 'yan siyasa ɗin, akwai wanda sun yi ƙoƙari, sun yi maganganu masu kyau ƙwarai da gaske da adalci. To a nan abin da nake so shine ya kamata ɗan Najeriya ya sani cewa ashe malaman nan suna da mutunci, ashe malaman nan suna da kima, ashe suna da daraja a idon gwamnati, tunda har za su yi magana kuma gwamnati ta ji wannan magana. Amma abin da nake so amfani da wannan dama shine, yau idan wani malami ya yi wani kuskure guda ɗaya, sai a manta da duk alherin da ya yi, a kama cin mutuncinsa da zaginsa, wadda wannan ɗabi'ar mu ce. Yanzu dai kaga dai malaman dai da ake zagi ko malaman da masu zagi suke zagi suke cin mutunci, su suka fitar da mutane, da taimakonsu al'umma suka fita daga cikin wannan ƙangin. Ni na tabbatar ina da labari mai inganci cewa akwai tasirin maganganun malaman addini da wa'azuzzuka da hudubobin Juma'a da aka rikita ƙasar nan gaba ɗaya Juma'an nan akan wannan harkar ne. Sun yi tasiri. Ashe ya kamata mu yaba musu akan abin da suka yi. Na'am, dan Allah malamai suke yi, annaba ba abin da ba a yi musu ba, amma ya kamata in mutane suka yi kuskure kuma a nuna musu. Kenan ya kamata mutane su sani cewa malami yana da amfani. A shi ku riƙe malamanku, ku darace malamanku, ku mutunta malamanku. Ba wani malami mai da'awa shahararre da yake da'awa ko yake rubutu ko yake karantarwa da ba a yi ta mai waya ana kiransa ana hana shi bacci akan wannan ba. WhatsApp ɗinmu duk a ciccike yake gaba ɗaya da waɗannan abubuwa. Wani ya kira, "Yanzu malam shiru za ku yi, yanzu malam haka za a bar mu cikin abun nan?" Amma wani abu zai zo ya faru, wani malami ya abu na kuskure, kuskure fa yayi kuskure guda ɗaya, a cika zaginsa gaba ɗaya a ƙasar nan, a ci mutuncinsa, ba lallai a samu wanda zai kare shi ba. Wannan ɗabi'ar ya kamata mu gyara ta, kuma ya kamata mu yaba musu da wanda suke amfani da damar da za su samu su yi ta kuɗin goro suna zagin malaman addini, ba su da amfani, ba su. Wallahi ashe suna da amfani. A lokacin da aka zo aka yi EndSARS ɗin nan, ba wanda bai san inda Najeriya ta shiga ba, an tsorata, an firgita. Wallahi da aka shiga gumu, aka shiga wahala, su aka nema? Malamai aka yi ta bi dare da rana, aka yi ta bin su, ku yi huɗuba, ku ja hankalin mutane, su kwantar da hankalinsu, kar su yadda da wannan tunani, kar su kaza. Ashe malaman suna da amfani, ashe masu da'awan suna da tasiri a cikin al'umma. To amma ba su cancanta ba in sun yi wani abu ba daidai ba a sauƙaƙa musu. Ƙaramin mutum wanda bai kai ya kawo sai zo yana zagin malami, yana cin mutuncin malami, yana wulaƙanta malami. Allah ya saka malamai da alkhairi, Allah shi ba su lada, kuma malamai su yi ta haƙuri, su ci gaba da karantar da mutane, su zamanto masu kyakkyawar alaƙa da al'ummarsu, masu kyakkyawar alaƙa da gwamnatocinsu, masu kyakkyawar alaƙa da jami'an tsaronsu. Malami ya zama mai kyakkyawan tunani da basira da ƙoƙarin yaya zai samar da lafiya da zaman lafiya. Wallahi babban burin mai da'awa na ƙwarai shine yaya zai zama samar da Najeriya ta zauna lafiya da zaman lafiya. Ba mu da wata buƙata sama da wannan wallahi. Da musulminmu da wanda ba musulminmu ba, burinmu a zauna lafiya, hankali ya kwanta. Mu muna magana ne akan hakkin talakawa, hakkin masu ƙaramin ƙarfi, tsanani da matsi da ƙuncin da al'umma ake jefa su saboda wasu abubuwa, ya kamata a sassauta, ya kamata a sassauta, ya kamata a sauƙaƙa, ya kamata a taimaka. Kuma wannan ya kamata ya zama izina ga duk wanda zai biyo baya, ya ga wace hanya zai bi wajen taimakawa al'ummarsa da ciyar da su gaba da agaza musu. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya Allah, duk wanda yake nufin ya kuntata mana, Allah kar ka bashi nasara ya kuntata mana. Ya Allah, duk wanda yake nufin ya taimaka mana, ya Ubangiji ka ba mu ikon amfanuwa da taimakon da zai mana, kuma ka ba mu ikon gane muhimmancin taimakon. Ya Allah, muna roƙonka da kyakkyawan sunannakinka da in an roke ka kake amsawa. Ya Allah, halin da al'umma take ciki ka warware mata. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka yalwata mana, ya Allah ka yaye mana, ya Allah ka biya mana buƙatunmu. Ya Allah ka sa mutane su kai kuɗaɗensu bankunan nan, kuma bankunan su karɓi kuɗin, Talaka ya fita daga cikin wannan ƙangi da bala'i da ke ciki. Sannan kuma ya Allah, ka sa jami'anmu na aikin banki, manajoji, su ji wannan nasiha, su ji tsoron Allah, su taimaka wajen yaye wa talaka damuwa. Wanda suke da mummunan nufi da nufin tara kuɗi da wani abu a cikinsu, Allah ka ganar da su, ka sa su gane. Kuma mun yi wannan faɗakarwa ne don ciyar da Najeriya gaba, da taimakon 'yan Najeriya, da taimakon al'ummar Najeriya, da kuma sauƙaƙa wa talaka ya shiga cikin wani yanayi mai daɗi, ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa. Kuma ina daɗa tunatar da shugabanni, ku tuna Allah, ku tuna ranar da za ku tsaya gaban Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma lalle kowane ɗaya daga cikin ku sai an tambaye shi akan kiwon da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Central Bank ta ji kiran da al'umma suka yi mata, shugaban ƙasa ya ji kiran da al'umma suka yi masa, gwamnoni ku ji kiran da al'umma suka yi muku, manajojin banki ku ji kiran da al'umma suka yi muku, 'yan ƙananan ma'aikatan banki ku ji kiran da al'umma suka yi muku, masu sana'ar POS ku ji kiran da al'umma ta yi muku, waɗanda suke 'yan kasuwa wanda suke rufe shagunan su su ki karɓan kuɗaɗe su ji kiran da al'umma suka yi musu, masu transport da sana'o'i ku ji kiran da al'umma suka yi muku, kuma ku tuna halin da al'umma suke ciki na wannan hali na kakanika na wahala, ku taimaka wajen yaye wannan damuwa da wannan kunci. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.